Babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Inda za ka kashe mu ɗaya bayan ɗaya, zuri'a ta karanka ta kaf, ba za mu dawo kan abin da kake so ba.
Iye?
Ka gaggauta tuba, ka gaggauta istighfari, ko kuma ka gaggauta kashe ni yanzu yanzun nan.
Abin bauta ya taimaki. Ƙarya kake, tsalan uwarka, ɗan rubuta kwa. Allah ya baka nasara.
Kai!
Abin
Ba ni wuƙan nan.
Abin bauta ya taimake ka.
Sarki Mago.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Mai shirya mugunta, mai kau da magauta, Sarki Mago.
Abin bauta ya taimake ka.
Kaina ya ɗaure. Ina so in ji ta bakinku. Shin menene abin yi?
Kafin ka nemi shawara, ya kamata ka ji ra'ayina ne akan kisan gillar da kai wa iyayena. Kuka nake yi ba da rashin iyayena ba. Ina gode wa Allah da ya ja ra'ayin iyayena, ya ja rayuwarsa inda wahala take karewa.
Tabbas, sun mutu ne bisa azabtarwarka, amma kar ka manta, za ka fuskanci hukunci a wurin sarki ranar da mulkinka ba zai taimake ka ba, ballantana waɗannan ƙattun da kake ganin ka tara.
Ƙarya kake yi! Ƙarya kake ɗan tselen ƙwa!
Barka ji hukunci mai hukunci, adalcin mai adalci, karamcin mai karamci. Duk da kisan gillan da kai wa iyayena, idan da yau za ka anshi addinin musulunci ka musulunta, Allah zai yafe maka duk laifuka da zunuban da ka aikata, har da kisan gillan da kai musu.
Kai! Kai!
Abin bauta ya taimake ka.
Tunanina ya ƙare. Ƙwaƙwalwata da ta mutanen garina duk ta toshe.
Abin bauta ya taimake ka.
A lokacin da nake ƙoƙarin gana musu azaba da uquba. A tafi da su kurkuku. Kar a ba su abinci ko abin sha. Ai ta gana musu uquba ba dare ba rana.
Abin bauta ya taimake ka.
Babban rabo, babban rabo.
Abin bauta ya baki yawan rai. Ga su nan karsu.
Ki ci gaba da sa ido a kansu har ya zuwa lokacin da za su iso nan.
Babban rabo, babban rabo.
Ka yaudare ni domin ka faranta mai gidanka, sai dai hakan bai amfane ka ba, domin kuwa za ka rasa ƙanwarka.
Ke!
Baki shi ke yanke wuya, ɗan yatsanka zai sa ka rasa ranka.
Masarautar zamba ba sa yin kyauta sai dai haddasa ɓarna.
Ashe duk sanda kake yi na ƙarya ne? In har za ka iya fifita san mai gidanka akan masoyiyarka, ashe duk kurari da kirarin da kake yi na ƙarya ne? Na yi matuƙar farin ciki da ban samu mahalli a cikin zuciyarka ba. Kaga yanzu sai mu kasance masu gasawa juna gyaɗa a hannu.
Ni ban.
Ku yi haƙuri ƙawayena, ni mai taimako ne a gare ku, amma za ku iya tafiya, zan waiwayo ku.
Ai ina ganin kamar ku mata ya kamata ku koma daga nan gefen, mu mazan sai mu za ta ko?
A kai? Wa ya baka daman yin magana a nan wajen?
Wanda ya halicce ni, ya tsaga min baki, ya bani bakin ba dan in ci abinci ba, hatta idan na ga za a yi zalunci in yi magana. Da ku da kuka anshi musulunci yanzu, da mu da muka daɗe a cikin shi, dukkaninmu abu ɗaya ne. Kawai abin da na san ma kun fi mu shine ku kwata-kwata babu zunubi a kanku.
Gaskiya ne, Allah yana kama mutum ne kawai a bisa laifin da ya sani kuma ya bijire wa umarninsa. Amma insha Allah za mu ci gaba da tunatar da ku daga kaɗan daga cikin abin da muka sani.
Haka ne. Addinin Musulunci addini ne da yake da kyawun ɗabi'u. Addini ne da yake so mutum ya zama jakada a duk inda yake. Addini ne da yake so mutum ya abubuwan da za a yi alfahari da shi ko da bayan baransa ba abin da za a dinga tuna shi.
Ka sani, ku sani, gidan kurkuku ba wuri ba ne na zama na masaukin baki. Gidan kurkuku wuri ne na gana ma duk wanda ya saba ma abin bauta. Don haka ku sani za ku ci gaba da karɓar azaba daidai da irin abin da kuka aikata. Da za ku gane da kun taimaki kanku, kun daina wannan taurin kan da kuke fama da shi. Ke kuma da na waiwaye ki.
Ni kuma ba haka nake so ba. So nake ka juya kallon mahudar rana.
To banda abinki, akan ido na fa ranar nan take fitowa, haka take faruwa akan idanuna.
Kana da tabbacin gobe za ka ga fitowarta? Ya kamata ka sani, akwai wanda ya halicce ka, kuma yake da iko a kanka, sannan ya baka daman da kake wasa da ita. Ya kamata ka daina abin da kake, ka tuba, ka shiga addininmu. Ko za ka fahimta abin da muka fahimta a ciki.
Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo nufi ne na Rabbana.
Ba ki da labarin na tsane? Ba ni da burin karkato da akalar.
Babban rabo, babban rabo.
Ni ko na san da haka, shi yasa nake bibiyan ka domin in tada maka da hankali.
Ba mai gida, haba mai gida. Ai kai ba jarumin zaka tsaya kana faɗa da mata ba ne. Mazan ma ya san ƙari da kai dan durin uwasu.
Wado,
Masarautar zamba ba sa yin kyauta, sai dai haddasa ɓarna.
har yanzu na kasa sanin dalilin da ya sa wannan yarinyar take bibiya ta. Duk da irin fatsanar da nake nuna mata.
Ni ma ina mamakin ganin haka.
Sai gini na mugunta.
Musamman ma yadda nake ganin ta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Za a yi mugunta sun haddasa ɓarna.
Da sannu za ka gane inda mai kiwon kara ya dosa.
Babbar
Da sannu za ka gane cewa iska ce ke neman canza masa wuri. Da sannu za ka gane inda makiyayi ya dosa da niyyansa akan dabbobinsa.
Kan wannan na tsaya zuwa aka kuɓutar da su waje. Ke ki mana? Ke jima? Ha? Su wayancan fa. Kai Bulus! Ja wannan Bulus! Mu je. Kai ɗauka ba mu haɗin kai. Tabbas za mu kuɓutar da ku.
Ba mu buƙatar wani taimako daga gare ku, da Allah kaɗai muka dogara.
Idan kuma kuka ƙi, za mu muku ta ƙarfi, sannan kuma mu ci gaba da baku wahala a wurin nan.
To shikenan, bari mu ga wanda zai taimake ku.
Kai! Kai! Me zan gani? Wani irin iskanci ne haka? Tarayya na da ku abin da.
Ga abinci.
Ni kam idan ba saki damu ba ina da tambaya.
Sai dai ga cikin rashin sa'a, domin ko yau ba rana amsa tambaya ba ce a gare ni.
Amma dai kin san ya kamata ki ga mana me ke kawo ki wajen mu ko?
Ki yi haƙuri, kamar yadda na gaya maki yau ba rana amsa tambaya ba ce a gare ni. Sai an ji ku.
Kin san har yanzu ina son ki, kuma ina kishin ki. Zan iya salwantar da kowa a kanki.
Na tsane ka. Na tsana ganin wannan mummunar fuskar taka. Wace rana kake da ita a gurina da ya wuce in ingiza ka a wuta? Mugu kawai.
Bila, na san cewa na fifita soyayyar mai gidana a kanki. Amma ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo. Masarautar zamba ba sa yin kyauta.
Ki haƙuri akan na baya. Na san na fifita soyayyar mai gidana a kanki. Na san hakan ba yadda zan yi in goge mummunan taban da na sa miki a zuciya.
Me yasa kika zaɓi ki jefa kanki cikin wahala? Gashi yanzu kowa ya juya miki baya.
To ina ruwana idan duk duniya suka juya min baya, tunda Allah yana tare da ni.
Ya kamata a ce ki rabu da shakku, ki kama dahir.
Abin da kake gani ba komai ba ne illa duhu. Ya kamata ka ji tsoron wanda ya halicce ka ka dawo cikin haske.
Shikenan. Zan yi iyayina.
Iyayenka, mu ma za mu iyayen mu. Allah zai ƙara mana sauƙi.
Gaskiya ne. Ku yi haƙuri. Mu kuma za mu jarrabawar kenan wanda Allah ya mana. Wanda kafin mu an yi ma annabawa da manyan bayi. Amma idan muka yi haƙuri, muke da riba ranar gobe kiyama.
Ya kamata ku zo mu yi sallah. Kowa yana da alwala ko?
A ba mu hanya. Ni fa hanya na ce ka bani, ba wai dogon surutu na zo da ke kuma aka ba.
Wai ke an gaya miki nan wurin hutu ne?
To kun ji 'yan mata, da ku yake.
Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo, nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.
Ga abinci.
Ina mamakin wannan sabon saurayi naki.
Dakata, kar ki taɓa ni.
Masarautar zamba ba sa yin kyauta, sai dai haddasa ɓarna, si gini na mugunta. Za a yi mugunta sun haddasa ɓanna. Babbar Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago. Gida na mugunta, mai shirya mugunta.
Ina fursunoni na suke?
Suna ciki.
Ina tambayar ka shi ƙyale.
Suna ciki.
Ku jira ni. Ina zuwa.
Mago, Sarki Mago, uba na mugunta. Sarki Mago, Sarki Mago, Sarki Mago. Gida na mugunta, mai shirya mugunta, mai kau da magauta, Sarki Mago.